Masoyin manzon Allah ya so abin da annabi ke so. Ba abin da annabi ke so ma wannan al'umma kamar al'umman nan ta dunkule ta zama al'umma ɗaya, ta yi ma juna ‘yan uwantaka ta musulunci. Ba abin da annabi ke so kamar wannan. Duk ba fitukar da manzon Allah ya kan ya haɗa kan al'umman nan ne. Kalli yadda ya tadda Ausu da Khazraj, kalli rigingimun da ke tsakaninsu, amma har Allah ma faɗi yake ko wazkuru iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. To duk masoyin manzon Allah ya so ɗaukakar addini da haɗuwar kan al'umman manzon Allah. Idan wannan shine alamar san manzon Allah, to Shehu Ibrahim ya ciri tuta kuma ya nuna mana a aikace san ɗaukakar addini ya zama shine damuwarka, ba ƙungiyarka ba, ba duk wani abu da kai ka suranta a matsayin shine abin da yake addini a wajen Allah. Yaya kake da soyayyar haɗuwar kan al'umman manzon Allah? Kana son a wannan rarrabuwar da ake kana da buƙata a ciki, to ba masoyin manzon Allah ne kai ba. Ya kake son ka san da in manzon Allah na nan yanzu ba abin da yake so kamar a ce kowa nasa ne, duk an haɗa akan tutar manzon Allah. To Shehu radiyallahu anhu sai da ya faɗa ya ce a cikin manufofina ya ce akwai rab'u rayatil hanifati, ɗaukaka tutar addinin manzon Allah, mu'linan kuma ina mai sanarwa da bayyanarwa bi ibali ara kardinal mubayyi, da bacin ra'ayoyin cardinal da sauran kafiran duniya. Yace burina saboda san manzon Allah, ya ce burina uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin, in gana gusar da saɓani tsakanin al'ummar Annabi Muhammad. Yace in na gusar da saɓani din, in ɗaure mu a cikin wani abu da zai zama ko kai ɗan wace tafiya ne, to kana nan cikin wannan rabidai. Wace rabida ɗaya ce fayar ba'u na tauhidu min kulli maudi'i, ya zama tauhidi kalmar shahada ta mai da mu wata rabida da ta ɗaure mu a cikin kome kake. Yace fanamshi ala nahjir rasuli sawiyatan, mu tafi akan hanyar manzon Allah dai, kowa ya tafi ya kama hanyar manzon Allah. Yace nutabi'uhu, ya zama mun kama bin manzon Allah, fal kullu jiddu mutabba'i. Ya tafi nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza naqu sabila samaidai, wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu, nahujju ka hajjil hashimiyyi musharri. Duka wannan burin shi haɗuwar kan al'umman manzon Allah. Baya nufin wai kowa ya tafi a fahimta ɗaya. A inda kai musulmi ne, ma'anarsa shine jaddada uhuwa islamiyya wadda manzon Allah ya yi ta fafutuka wajen haɗa kan al'umman musulmi su tafi su zama tsintsiya dubu maɗaurin ki ɗaya. Kowa da fahimta shi a cikin addini in dai bai saba mai Qur'ani da hadisi ba, amma ana kallon juna a matsayin masoya, a matsayin ƴan uwa. To duk wanda ke son manzon Allah yanzu amma ya zama yana son rabuwar kan al'umman manzon Allah, to wannan akwai tawaya cikin soyayya shiga manzon Allah. Domin kai kanka ka san kamar uba ne a gida yanzu misali, ba abin da kowane uba yake so kamar gidan shi a ce 'ya'yan shi kansa haɗe yake. To sai zama cikin 'ya'ya ga wani shi kuma ba abin da yake so kamar kan gidan nan ya rabu. To ko uban nan yayi wafati, ko a lahira aka ce mai wane ne ya raba ma kan gidanka, sai ya ji baya son sa. To ya manzan Allah kuma a ce wane ne sanadiyar raba kan al'ummarka, to sai manzan Allah ya ji baya son sa. Saboda haka dole ne jama'a mu ƙara ƙirƙira a ƙarƙashin san manzan Allah hanyoyin da al'ummar musulmi za su kusanci junansu tare da mabambantan fahimtoci, amma mu kusanci junanmu kamar yadda sahabban manzan Allah suka zauna da bambancin fahimta da bambancin wato karatun addinin, kai ka fa kalli can, ni na kalli can, amma a girmama juna, a mutunta juna, a zauna a cikin rabida ta musulunci. To yin wannan a wannan zamanin yanzu zai zama ciko ne cikin cewa mutum masoyin manzon Allah ne. To kuma daga ƙarshe, duk abin da ka san in Allah yadda in ka haɗu da manzon Allah a lahira ya ce maka wane ka ce kana so na kuma kake aikata kaza, to wajibi ne ka nisanci wannan abu. Mutum kowa al'insanu faqihu nafsi, a 'ya'yanka, a iyalinka, a iyayenka, a kowace mu'amala ta duniya. Mu'amala dai kala biyu ce, daga mu'amalar ka tsakaninka da khaliqu sai mu'amalar ka tsakaninka da khalqu. Ma'ana daga mu'amalar ka tsakaninka da Allah sai tsakaninka da halitta Allah. To cikin waɗannan mu'amalolin duka guda biyu, kowace ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai yardar da masoyinka manzon Allah. Wanda ka san ba zai yarda da shi ba, ka yi ƙoƙari ka bari. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana san manzon Allah. Abinda na faɗi na daidai Allah ka ba mu ladan shi, Wanda yake kuskure Allah ya gafarta mana.